Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Wannan shiri sabo ne shi full wanda zai dinga zuwa duk sati a daidai wannan lokaci. Muna fatan yadda muka shekarar shekaru muna gabatar muku da wannan shiri na Maza Gumbar Dutse a rediyo, to Allah ya sa yadda kuka ji daɗi a can za ku ji daɗi ana. Bambanci a can ji kuke nan ku gani za ku, saboda galibi za mu dinga gabatar muku da abubuwan da za ku gani fiye da ji. Muna fatan za ku ji daɗi da kasancewa tare da ku a wannan shiri namu na Maza Gumbar Dutse. To, wannan shiri namu ya shafi abubuwa da yawa, ya shafi abubuwan tarihi, ya shafi abubuwan jarumai, ya shafi hatsabibai, ya shafi sojoji, ya shafi 'yan sanda, ya shafi gandoba, ya shafi direbobin mota da dai sauran abubuwa mutane masu wato rayuwa wata iri wacce ba kowa ya kamata, ba kowa zai iya yin irinta ba. Shine shirin namu na Maza Gumbar Dutse. To, Maza Gumbar Dutse, kamar da duk mai sauraron mu a rediyo ba bakonsa ba ne, iyakaci bako ne shi a wannan tasha tamu ta Rahama TV. To, kamar yadda muka yi wata da watanni a ɓangaren rediyo muna gabatar muku da wani shiri na wani bala'i da ya samu wannan ƙasa tamu, wato rigimar Maitatsine. To, mutane da yawa sun ta mana rubuce-rubuce, an ta bugo mana waya, ana ta roƙonmu a kan ya kamata a nuna wannan shiri a wannan talabijin. Saboda haka muka da shi za mu fara. Wannan bala'i na Maitatsine ya faru yau kimanin shekara 38. Saboda haka muna, kamar da sha faɗa a shirinmu na rediyo, cewa muna gabatar da wani shiri domin ya zama izina, ya zama abin tunawa ga mutanen da, kuma ya zama darasi ga mutanen yanzu. Saboda bala'i Maitatsine wani bala'i ne da kowa ya san shi ko yi shi, banda ya addu'a ta Allah Ubangiji ya kare kada Allah ya sake maimaita mana wannan bala'i a jihar Kano. To, ina ganin ba abin da za a yi wajen ba da gudunmawa fiye da addu'a Allah Ubangiji ya kare gaba kada Allah ya maimaita mana. Bala'i Maitatsine wani bala'i ne da wani bawan Allah ya shigo da sunan addinin Musulunci. Kun san kuma jihar Kano duk abin da ka shigo da sunan Alkur'ani ko da makamancin waɗannan, to a guji za a karɓe ka. Saboda haka muka ba tarihin irin rigimar da aka yi da Malam Muhammadu Marwa, wanda aka fi sani da Maitatsine. Maitatsine ya yi abubuwan tashin hankali da yawa, ya yi abubuwa na ban tausayi da yawa, ya yi abubuwa na ban takaici da yawa. Saboda haka duk abin da za mu yi a nan sai dai mu tsoro muku. Allah ne kaɗai ya san mutanen da suka halaka a wancan rigima ta Maitatsine. To, halin yanzu da za mu fara wannan gabatar da wannan shiri a wannan tasha, mun gayyato wani mutum wanda za ku ji daga bakinsa, za ku ji takaitaccen tarihinsa da kuma irin yadda ya shiga gidan Maitatsine da yadda ya fito. Da ya shiga a sunan mutumin unguwa irin wanda Maitatsine ke kamawa ya bautar da su ko ya musu wani mai kama da bauta. Da haka ya samu kansa gidan Maitatsine, dole ta sa ya shiga aikin Tatsina tun yana dafa abinci har ya zo yana amma dai kayan aiki Maitatsine a bashi. To, amma dai gara mu ji daga gare shi. Wannan bawan Allah ba wani ba ne illa Malam Abdu Dan Fage. Malam Abdu, barka da zuwa.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, Malam Abdullahi, kamar da ke al'ada wannan fili wanda muka za mu fara hira da shi, muka so ya ba da takaitaccen tarihinsa.
Wato wani dai sunana Abdullahi, Wanda aka fi sani da Abdullahi Dan Fage. An haife ni a ƙaramar hukumar Bichi, wani gari da ake kira Kirama ko Gidan Baso ko Dankwai. Ni ɗan limamin Dankwai ne. Wan mahaifina Malam Idi shine limamin. Da ya rasu sai aka ba mahaifina Malam Jafar. Ya zama bayan ya rasu sai aka ba wana Malam Ibrahim. Malam Ibrahim da ya rasu sai aka ba ɗan wana, yanzu haka ɗana ɗan wana shine limamin garin wanda ake kira Malam Ali. Sadaka ni a nan garin nake, wanda ya yanzu garin ma yana ƙaramar hukumar Kunci Local Government, shi wannan Dankwai ɗin. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Na'am. Kuma baka yi karatun boko ba sai na allo?
Eh, na ɗan yi karatun boko a can garin, wato na fara kusan aji ɗaya ko aji biyu. To ka san shi duk inda za a ce yau malami ne na Alƙur'ani, burinsa ya zama ɗansa shi ma ya yi karatun Alƙur'ani. A wannan lokacin iyayenmu suka cire mu daga makarantar boko, kusan dan ma irin wannan lokacin kuɗi ake bawa a cire ka, sai suka turo mu karatun allo.
Kuma da Allah ya sa ka girma baka yi je ka nemi ko da irin karatun da na yaƙi jahilci ba?
Eh, akwai wata makaranta da ake kira wato makarantar yaƙi da jahilci wadda take a can Shahuci wajen asibitin Murtala. Na je na fara wannan makarantar, na shiga, wani da ya kai na ana cewa Saminu Ali, dan shi ya yi firamare a wajen, ya yi sakandare a wajen, ina kyauta ma har ya je kwaleji kuma ya koma ta rana. To gaskiya dai ya samu ilimi a wajen. To ni kuma na fara a wannan lokacin, to gaskiya akwai abubuwa da suka dabaibaye ni, yasa gaskiya ban ci gaba ba, na daina. Wannan shine abin da ya faru akan makarantar boko.
To Allah ya sa abin da aka samu albarka.
Amin.
To Malam Audu Dan Fage, mun gayyace ka wannan fili.
Na'am.
Saboda wani bala'i da ya samu a Kano, wanda sai da aka yi sati 2 cir ba wani motsi ko kasuwanci ko mai da aka yi a jihar Kano.
Na'am.
Duk mutumin da ke ɗan shekara 100 zuwa yanzu bai taɓa ganin Kano a wannan halin ba. Saboda haka to kuma ka samu kanka a wannan hali, ka faɗa cikin waɗannan mutane, kuma har gashi Allah ya fito da kai.
Na'am.
Shine muka gayyace ka domin ka zama ɗigo masu aiki wajen bayanin abubuwan da suka faru a lokacin Tatsine.
Na'am. Na'am.
Farko dai, ya aka yi ka shiga gidan Mamman Marwa Mai Tatsine?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika annabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ni wa alaikum salam.
Kamar da yadda nace, ni mahaifina ya turo ni karatun allo domin alarama ne, yana so ya ga ko Allah zai sa ni ma in samu wani alƙur'ani. Saboda da na taho da ni da wana da wani ɗan uwana, yanzu haka shi ma sunansa Ali Dan Fage. Saboda haka da muka zo sai muka sauka a unguwar Fage, layin Kamfala wanda ake cewa layin Sha'abu Mai Garaya. A nan makarantar muka sauka wajen wani malami wanda ake kira Malam Sale. Sadaka muka zo nan muke karatun allo, muke karatun allo. To Malam Salam sai yake da wani makarantar a Koki bayan gidan Nasiru Ahali. Sadaka muna fagen nan, muna fagen nan, sai wata rana sai aka zo aka rage almajirai daga cikin wannan makarantar, kamar matasa iri na masu shekaru a wannan lokacin na daidai da nawa. Sai aka kai mu Koki. Da aka kai mu Koki gidan ko makarantar shi Malam Sale, wani mutumin ƙasar Ringin ne, wani gari da ake kira Larabar Gurgunya, shi na can ne. Saboda haka da aka kama wannan makaranta sai muka koma Koki da zama. Amma kullum bisa al'ada ta sabo sai mun zo wannan fagen nan bayan an tashi daga makaranta, za mu zo fage ko neman abinci ko dai dan dai saboda sabon da muka yi. Saboda ka in yamma ta yi, lokacin da ake koma karatun azahar, mu koma. In muka yi karatun azahar, saboda ka bayan sallar la'asar in an tayi mu ko kamar irin ƙarfe 5, sai mun kuma komowa fagen nan dai. Sannan in mun zo da daddare lokacin karatun dare sai mu kuma komowa. To muka komo kuma sai goben Allah ya kai mu. To amma dukkan lokacin da za mu zo wannan fagen, Muna ficewa ne ta ƙofar gidan shi Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Akwai wata gada da ake cewa gadan Nasir Ahali. Ita wannan gada da ana kiranta gadan Nasir Ahali. Da irin pipe ɗin famfon nan ne babba, yara suke bi ta kai su tsallake. To wani lokacin ma kamar shi Alhaji Nasir Ali idan ya dawo daga wata ma'aikatarsa, ina jin ko da take layin Wazahet ne, kamfanin bulo da yake layin Wazahet a lokacin. To in ya zo matar da yara kamar suna wasa a wajen nan, yakan kore su. To har aka kai ana sawa an su dutsuna da ake haurawa. To daga baya dai Allah ya azurta su da aka gina wannan gada, aka yi mata gada. To kullum sai mun wuce ta wannan ƙofar gidan Tatsi ne, mun shiga fage, daga fage kuma mu zo mu dawo. To wannan al'amura yau da gobe, yau da gobe, sai wata rana sai shi Alhaji Tijjani ɗa ne ga Mai Tatsi ne. Saboda haka to shi Alhaji Tijjani ɗan bariki ne, yana ɗan tafiya barikinsa, in ya je ya dawo akwai wani mai wanki da ake kira alƙali mai wanki, ko a ce mai shari'a, saboda wanki yake da guga. Amma duk mutumin da ya zo ya tarar ya wanke fararen kaya, sai ya sha'a, ko da mai wankin ne in ya gani ya san wani alƙalin ba dama ne. Saboda haka to ana taruwa a nan, samarin unguwa suna taruwa da 'ya'yan wa'ansu da irin wanda ba 'ya'yan wa'ansu ba, duk ana taruwa a nan. Irin su Kabiru Baita ɗinnan, irin su Yusuf Baita. Akwai shi Kabiru Baita ma yana nan da ransa, shi yake ba gwamnan Kano shawara akan ko harkar wasanni ne yanzu. Sai akwai ɗan uwansa Yusuf Baita wanda ya taɓa yin ciyaman na Kano Municipal. To duk ana taruwa da nasu Tijanin da sauransu. To idan dare ya yi, saboda masu tafiya bariki wajen mata suna tafiya, masu tafiya sinima suna tafiya, saboda masu ci gaba da zama za su zauna, wanda suka dawo daga barikin mata su dawo, wanda suka dawo daga sinima su dawo, a haɗu a ba da labari. Saboda haka kowa zai ringa ɗaukar abin da yake so, ɓangare da yake so. To Alhaji Tijjani za mu ce abokinmu ne, amma ya ɗan girme mu kaɗan, amma muna abotaka tare. Shi baya bal, amma yana da kulab wanda ake kira da Tijjani Babies. Ana yin bal ɗin a kusa da inda almajiran Tatsine ɗin suke, dan zai zo ya tsaya a wajen. In ana yin bal ɗin, in aka ga da shi, to ba a cewa ma za a kawo ta barazana ko a tashe ko wani abu da sauransu. Akan haƙura haka a ƙyale saboda ganin ga ɗan malam a wajen. To yau da gobe dai Tijjani yana fita barikin nan, ya je layin Waza Head lamba 10, ya je dawo. Wani lokaci ya to da yarinyarsa a mashin, ya zo ya sauke ta a ƙofar gida, kuma ya shiga gidan Tatsine ɗin su kwana. Da safe ya rakota ko ya kawo ta bakin wajen abbatuwa, ya ɗora ta a tasi, don a lokacin babu a caɓa, ba a yin a caɓa, sai dai ya ɗora ta a tasi a kawo ta layin Waza Head, shi kuma ya dawo. To in aka zauna ɗin nan da shi, sai dai yamma a nan shagon za a zauna. Amma shi mutum ne wanda baya son surutu, baya kuma surutu. Duk surutun da za ku yi, shi kawai yana jin ku, yana ganin dan abin da zai ɗan yi dariya dai, yana ɗan yin dariyarsa.
Wato mai shiru shiru ne.
A mai shiru shiru ne. Kuma wani lokacin baya son kallo ma da yawa, baya son kallo da yawa, baya son kallo da yawa. Saboda haka sai ya zama kowa ma ya fahimci irin halinsa. To ana cikin haka, ya je yawo ya dawo, ya je yawo ya dawo, rannan sai wani fada ya haɗa su da wani kurma. Shi ma kurman dama yana zuwa bariki, yana da group. Shi wannan kurman yana tuwa akalla kaman ko su biyar ko su shida ko su bakwai. To suka yi rigima dai akan mace a wani hotel. Sau daga sai ya fitar da wani abu wanda dai wa'ansu suka ce ƙaho ne irin wanda ake fiƙewa ya tsini nan, wa'ansu kuma suka ce ƙarfe ne. Sai limama shi a kafaɗarsa irin nan wajen da ake cewa haƙarƙarin wuya, sai ya limama shi a wajen, sai jini ya fita. Saboda haka mutane a wannan lokacin suka ringa gudu ganin cewa an yi wa Tijjani makami. Saboda haka sai Tijjani aka ɗauko shi, sai aka kawo shi gida. Ba aka kawo shi gida dai abubuwa ga dai cewa sun ɗan yi zafi, sai aka kai shi asibiti. Saboda haka Na'am.
Kafin ka ci gaba. Su wanda suka abin nan sun san shi Tijjani dan Mamman Marwa ne Mai Tatsi ne?
A sun sani ƙwarai ma kuwa, ai fitacce ne, kowa ya sani. Sai dai wa'an ma har suna irin manya wanda suna gaba da shi. Akwai wani ana ce ma Ɗan Usaini, ko a ce Mado Mai Rodi.
Saboda shi ma yana fita bariki, shi kuma ɗan wani malamin asibiti ne da yake unguwar 'yan awaki, tsohuwar 'yan awaki inda ake sai da awakai da jakuna na da. Kusan a nan ɗansa ne. To shi kuma yana fita da wani ɗan gajeren rodinsa, shine ake cewa Mado mai rodi. Shi ma yana zuwa yawo da sauransu. To daga duk kusan kamar irin group ɗinsu ɗaya. To daga amma kowa ya san shi ɗan Mai Tatsine ne. Wa'ansu in suka tayi wasa za su ce ɗan malam kaki halin malam, domin shi duk wata aƙida ta gidan Tatsine daman shi baya santa kuma baya yin ta, baya zan dan ya yi mana furici a gaba mai ta duk ran da Allah sa malam ya mutu duk korawa a nan yan iskan zai yana faɗa zai kore su.
To shi kaɗai ne ɗan Mamman Mano a lokacin?
To yana da 'ya'ya, dan ina jima akwai koyar Tijanin ko kanwar Tijanin wadda take gidan aure, sannan akwai kuma yara wanda suke 'ya'yan sauran matansa. Dan shi Tijanin a ƙarshe ma an saki babarsa, ba ta tare da shi Mai Tatsine. Dan yanzu haka ba tana da rai, tana da ranta ita babar Tijjani. Ina jin a nan cikin birnin nan take, sai dai na manta unguwar da wani lokacin da muna zuwa da Tijjanin ko irin su ɗan gawasa ko irin su Awalulo, duk yana ɗaukar su wani lokacin aje a gano ta a gaisa da ita a dawo a wannan lokacin. To shi kuma 'yan Tatsi ne suna da wani al'amari da suke tafiya wa'azi, ko masallaci na Juma'a na Fage, ko masallaci na cikin gari, ko kuma filin Shahuci, su je su yi wa'azinsu ran alamu da ran Juma'a su dawo. To amma in suka je wajen wa'azin nan dai kullum suna cin zarafin manyan mutane da tozarta mutane, da kuma a ji cewa dukkan inda ma suka ja aya fasara da za su bata daidai da abin da ma suke bada fasara. Kuma abu kaɗan suka zai ce Allah ya tsine ta, saboda shi baya jin Hausa, duk abu dai sai ya ce Allah ya ta tsine ta. Shi za ka samu ma Mai Tatsine. Saboda daga su ma irin yaran nayi mafi yawa daman da yake suna zuwa ne daga Maiduguri ko ɓangaren Chad nan ko ɓangaren Kamaru, su ma harshen su Allah ta tsine ta. Sa maɓalli haramun ne, jin rediyo haramun ne, jin kiɗa haramun ne, wando mai zi haramun ne, duka irin wannan har mai maɓalli haramun ne. In ka duba dukkan ko da shi Muhammadu Marwa Mai Tatsine, in ka ga rigarsa kawai irin kamar a huda wuyan nan ne a sa, amma baya yin mai maɓalli, sai dai a irin yar kwalan nan kaɗan haka a yi mata mai ɗan wani abu da a wajen wuyan nan, amma baya yin mai maɓalli kwata-kwata rigunan. Kuma dukkan rigunan nan irin na kayan kisa gwani shine rigunan kamar kala uku su dai nake ganin ya fi sawa, mai ruwan kwai, fara da bulu, su ya fi sawa. Kuma shi Mai Tatsi ne kullum ne sai ya baro gidansa ya hauro ƙofar gidansu Inuwa, Alhaji Inuwa Ganda, su Garba Ahali, su Alhaji Inuwa mai sai da harkar takalma, su ƙofar gidansu Audu Riko, sai ya hauro ta ƙofar gidan Nasir Ahali, ta ƙofar gidan Alhaji Almu, sai ya zo makarantarmu. Sai malaminmu ya taso, sai su gaisa da shi, shi Malam Sale kenan, mutumin ƙasar wacce ringin da nake gama, sai su gaisa. To Tatsine yana tafiya da mutum biyu kamar masu kare lafiyarsa ko kuma masu dai kula da shi. In suka zo sai ya gaisa. To akwai irin su Malam Audi, su ma shi malaminmu ne wanda yake kula da irin almajirai haka, shi ma sai ya zo sai su gaisa da wa'ancan wanda ba su kai kimar shi Mai Tatsi ne ba, sai a gaisa da su. Shi kuma Mai Tatsi ne tunda babban malami ne, sai su gaisa da wancan babban malami namu. Sai ya tafi wajen wata mace da ake kiranta Mama Mai Tuwo, don ya auri ya a wajenta. Da ya auri kullum sai ya gaida da safe, sai daga in ya je gaida ita ya dawo, sai su kuma zuwa su gaisa da shi wannan malam da ya namu, sai a koma, sai kuma gobe. Kullum ne sai ya yi haka, sai ya zo ya gaida wannan mata. To sai ya zama Tijjani bayan ya je wancan abu an yi rigima, amma wancan makami an kai shi asibiti, sai labari ya zo cewa fa Tijjani ya mutu, Tijjani ya mutu, Tijjani ya mutu.
Asibiti ya mutu?
A asibiti. A asibiti kuma aka ɗauko shi. Saboda haka sai tsoro ya kama dukkan mutane na unguwas, domin an san irin tsananin san da Mai Tatsi ne ke wa Tijjani, yana son sa so na haƙiƙa.
To aka gane yana son sa?
Yawwa, yanda aka gane yana son sa, za a zo nan ƙofa shagon Alai Tijjani, ƙofa shagon alƙali mai wanki, a zai Tijjani ka zo in ji malam. In ya je ya dawo zai zo shi malam ya ce ko ba ni da kuɗi, saboda sai ya nuna kuɗin da ya bashi. Kuma za a zo ce malam ya ce ka zo ka ci abinci. To wani lokacin ko ni ko wani ummami, Allah ji kansa ya rasu, kanan ɗan gawasa ne, akwai ɗan kanan inu, sai a ce ko mu daga cikin wannan mu je mu ɗauko. Akwai na ummale kana a walulo ne, Akwai Salisuwa, ko mu dai a cikin sai a ce mu je mu ɗauko wannan abinci. In muka je muka ɗauko abincin nan, a wannan lokacin lemo sai ɗan wani da wani kuma zai kawo wani abu ya baya ya ce a ba Tijjani ya sai lemo. To kaga wannan yana nuna ai alamomi ne na so. Kuma sutura, yanda ɗan kowa zai shiga sutura haka Tijjani ke shiga sutura. Don a wani lokacin ma irin su suna ɗaukar tela a je irin ko Eldorado, duk lokacin za a fim ɗin Jitan Dara dai, wani lokacin sai su ɗauki tela sai su je da shi sinima a gano shot ko wando a ce to irin wannan ake so telan ya ɗinka. To kuma za a ga bashi da matsala ce irin wannan, kuma yana da abin hawansa a wannan lokacin, bashi da matsalar abin hawa mashin. To wannan kaga yana nuna alama ce ta mutum ɗan gata.
Haka ne.
To sai ya zama da bayan ya mutu Mai Tatsi ne hankalinsa ya tashi, sai za aka dinga gayyato ma mutane domin
To ya aka yi aka gaya masa ya mutu?
Yawwa, ai akwai masu kula da shi a asibitin, 'yan Tatsi ne da suke kula da shi a asibiti, su suka zo suka ce Tijjani ya rasu. Saboda sai aka haɗa gayya aka je aka ɗauko Tijjani aka kawo shi gida aka yi mai wanka.
To kafin Tijjani ya rasu,
Na'am. Na'am.
shi Mai Tatsi ne ya san abokansa?
Yawwa, ya san wa'ansu, bai san wa'ansu ba.
Waɗansu da ya sana.
Wa'ansu da ya sani, yanzu kamar wannan Awaluluwa ya san abokinsa ne na kud da kud. Ɗan Gawasa abokinsa ne na kud da kud. Irin su Alƙali an san a nan yake zama ba dare ba rana, sai dai in ya tafi yawo, in an zo an ce Tijjani nan, an ce ya fita, sannan a koma a gaya malam cewa ya fita. To duka irin wa'annan ya san abokansa ne. Akwai wani Murtala mai shayi, yanzu haka ma ina jin yana nan wajen Hausawa Sabon Titi ɗin nan. Dan shi wannan Murtalan shi ma bayan ya mutu an gayyato shi. To daga nan aka ce to da an ji ana labari a wajen ka, ka a sake ji. To in ka je ma ka zauna kana shan shayi a wajen Murtala, da ka bar ai kai kai in ga kuɗin ka aje min shayi na, sai ka aje shayin sai ka tashi, saboda mutum ne mai tsoro kuma hankalinsa ya tashi da ganin abin da Tatsine yake nema zai yi. To har sai ya zama mutane masu dan wayo sai su je wajen Murtala, in suka fara shan shayi sai sun kusa dab da za su gama sai su fara firar Tatsine. Sai daga sai ya ce su aje, ya ba su kuɗin su sai su tashi. To duka irin wannan da Mai Tatsi ne dama ya riga ya san su.
To don haka sai aka zo aka cewa Tijjani ya mutu, wanda aka fi sani Kan'ana.
Na'am.
Aka zo aka ga uban, wato Mai Tatsi ne kenan. To daga nan sai shiga wani hali ko kuwa?
To akwai ɗan gyara da zan yi akan magana ka guda ɗaya.
Na'am.
Shi Kal'ana, dukkanin wanda ya san Tijjani bai san da Kal'ana ba.
Na'am.
Alhaji Tijjani kawai, domin ya je Maka kuma yana da haƙorin Maka ja.
Na'am.
Ba wanda yake gaya maka Kal'ana. Bayan an gama rikicin Tatsine na kaf, ana sai da hotuna, sai mutane suke alamta ɗan Tatsine da ɗan Annabi Nuhu, cewa ɗan Annabi Nuhu ya ƙi ubansa, ya ƙi bin wato tafarkin babansa, sai ake cewa da ɗan Annabi Nuhu Kal'ana. Shi ma Tijjani tun da ya ƙi babansa, ya ƙi bin tafarkin babansa, shi aka dinga cewa ga hoton la'ananne Tatsine kenan, ga kuma hoton Kal'ana. Mutane zai ga a wannan yana ɗan Mai Tatsine ɗin, sai ake sayan hoto, ko ka sai na Tatsine ko ka sai na Kal'ana. A nan ne aka fara assasa Kal'ana, amma yana da rai ba wanda ya sani da wani Kal'ana, kuma ba a gaya masa, domin kai kana jin tsoro ko kunya, ko na farko ka ji tsoron Tijjani wuken ne, ba za ka faɗi ma wannan sunan ba. Ko na biyu ka ji kunya saboda yana da karrama girmama mutane wanda ba sa shiga hudarsa, su ma ba za su gaya ma wannan suna ba. Gaskiya bayan ya mutu an gama Tatsine sannan ake cewa Kal'ana.
To Allah ji musulmi.
Amin.
To bayan kashe shi sai aka ci gaba da me?
Bayan kashe Tijjani hankali ya ɗan kwanta, an ci gaba da ɗan sun ci gaba da yin wa'azinsu, sai suke tafiya Shahuci da kuma masallacin Juma'a na Fage. Akwai wani mahauci da ake kira Audu Tano.
Na'am.
Audu Tano sunansa, wani ƙato ne. Su uku ne daman group ɗinsu ɗaya. Akwai Audu Tano, akwai Uba Hakilis, akwai wani sojan ma manta sunansa ne, amma soja ake cema wani yana sarrafa sa yanda ya ga dama soja nan. Dan da yamma har zuwa muke ƙara, saboda an saki sa shi sojan nan shi kaɗai zai zo ya sarrafa sa yanda ya ga dama, har ya kawo ɗansa ma ɗan ya ba da shi ma sarrafa wato sa yanda yake dama. To su ukun nan kuwa sun Audu Tano mutum ne wanda kusan a lokacin mu muna almajirai muna zuwa bara mai yanka, Gaskiya mutum ne sai nake ganin kamar mutumin da kusan dai baya son almajiri. Dan za a ga kamar muka je muna zaman sidi, wani lokacin in ya yago burodi sai ya samu mahauci wanda duk jini jikinsa ya gogoga a jikinsa, sai kawai sa a bakinsa.
To me hikima haka?
To wallahi ban san wannan hikima ba. Kuma irin daman ko a rage wani abin cin abinci ko menene, daman wannan kakkasa ran Audu Tano yana cin wannan zai rage maka. To wajen sai ya je masallacin Juma'a na Fage. To bisa almajiri kuma duk ran Juma'a da ɗan Tatsine da wani ɗan Tatsine ana zuwa masallacin Juma'a na Fage saboda samo sadaka. Masu wa'azi kuma suna yi, almajirai kuma na kowace makaranta suna zuwa wajen masu wa'azi suna jin wa'azi. Saboda ka Audu Tano a wannan lokacin sai ya nemi zai tada kaman karatu. Aka ɗan yi har Allah da ya lafar da abu.
Zai tada karatu.
Kaman zai tada karatu saboda Zai tashe su saboda wannan abubuwa da suke faɗa wanda a ja aya daban, fasara daban, anewa Alƙur'ani karantse.
Zai tashe su. Na'am.
Saboda Allah ya kiyaye da aka ɗan yi guje-guje da sati mai zuwa ya zo. Sati mai zuwa ya kuma dawa, sai Audu Tano ya zo ya kuma ƙoƙarin zai tayi wa'azi. Sai bai 'yan Tatsine suka ringa karyo reshina, suka dinga dukan Audu Tano. Ana gudu suna dukansa, ana gudu, wanda da suke tsoron kada a yi kisan kai suka ringa gudu suna dukansa. Tun yana iya ƙoƙarin yin wani abubuwa, saboda na gaya maka ƙato ne, tun yana iya yin ƙoƙari har ya zama suka kwantar da shi, har ya zama suka kashe shi. Sai maganganu suka zo mayanka. To ana jin tsoro wani lokacin da an yi rigima da 'yan mayanka, su ma yanda za su je ɗaukar fansa, don ko ɓarawo ne da a kama shi a mayanka ya yi sata, gara a kama shi a Famfai ya kashe kwamishina. Domin 'yan mayanka suka kama ɓarawo wani lokacin jijiya suke yanke mata ƙawahu, wani lokacin ma su kai shi wannan wajen ramin nan na kududdufan Baba na Dimba a jefa shi a nan. To a wannan lokacin Audu Tano bayan ya mutu, 'yan Tatsine suna ci gaba da dai wa'azinsu, kamar za a ɗau fansa, kamar za a ɗau fansa, ko hukuma ce ta shiga tsakani, ko shugabannin abbatuwa ne, ko Allah ne, Allah dai shi ya sani, amma a lokacin dai ban san yadda aka ba. To suna zuwa kuma Shahuci yin wannan wa'azi rannan, saboda ganin abubuwan da yake faruwa kamun su zo, daman su mafiya sai la'asar suke zuwa, sai aka kai motocin mobile aka ajiye a wajen, aka kewaye wajen. 'Yan Tatsine suka taho, mutanen gari suka zo saboda ganin yau ya za a yi. Saboda da suka zo, to Allah ya wa mutanen rashin tsoro. Suna zuwa ga sun ga motocin polis, ga mobile da polis an haɗu a wajen. Akwai wani ma DPO na jin ko na kwalli ne, ana ce makifa na kwalli, to har da shi ma zo yana ba da kwaman, yana dai abubuwa da sauransu. Sai daga da suka zo suka shiga filin wa'azin nan, aka nemi cewa an hana. Saboda haka sai suka fara faɗa da polis. To a lokacin polis ba irin 'yan sanda ba ne na yanzu. Gaskiya kamun su ɗau wani dama ta harbi ko wani abu, 'yan Tatsine sun fara cin galaba a kansu. To ganin haka sai aka ba da dama na harbi. Saboda haka aka yi wa wa'ansu raunuka, mugayen raunuka. To bayan da 'yan sanda wa'ansu kuma gaskiya suka gudu, aka ƙone motocin mobile ɗin a wajen. Saboda ga 'yan Tatsine suka ɗebo mutanensu, wa'ansu a kan karan gado, wa'ansu aka goyo su, wa'ansu aka ɗoro su a kafaɗa. To akwai inda mu kuma muke zuwa daman gadan nan ta daidai shagon Garba Tela, daman kullum ran Alamun suka je wa'azi suka dawo, a nan muke tsaya kallon su, mu ne musu sanda zuwa. To rannan sun to da jina-jinan mutanen su, sai muka yi musu sannu zuwa, sai suka ki karbawa, ba su karɓa ba saboda sun dawo bacin rai, rana ta ɓaci. Da suka je gidan da suka a'aje gawawwakin mutanensu da wanda aka jiwa ciwo da sauransu, sai ba suka ɗauko makamai sai suka dawo kan mutanen gari. Sai mutane suka ringa gudu suna shigewa gidaje, suka ringa gudu suna shiga gidaje, suka ringa gudu suna shiga gidaje. Saboda haka da suka fito a lokacin wanda Allah za suka kama suka tafi da shi wajen Mai Tatsi ne, wanda kuma suka shiga gida, tunda Mai Tatsi ne bai ba su dama su shiga gida ba, bai ba su dama su shiga gida ba, ba su shiga ba. Shikenan sai aka koma washe gari Juma'a suka sake fitowa. To duk wanda mace ce za ta fita, 'yan Tatsine suna ƙyale ta, amma in namiji ne sai su riƙe shi sai su tafi da shi gidan Tatsine.
Wato Bayan wacce rigima da aka ta Shahuci.
Eh, bayan waccan rigima ai ta Shahuci ran Alhamis.
Ran Alhamis fa.
To ran Juma'a kuma sai suka hana kowa fita.
Washe gari kenan.
Eh, in mace ce za su ƙyale ta ta tafi, in namiji ne za su kama shi su tafi da gidan Tatsine.
To wa'ansu da suke irin ɗan leƙowa ta windo sai suka ga cewa ana yawa mata alfarma, suna kyala mata. Sai mace sai ta samu mijinta, sai ta yi mar ado, ta bayi lullubi ya lulluɓa.
Ta shafa mahoda.
Ƙwarai kuwa, ado sosai na mata da takalmi da komai. Saboda haka sai su fito tare, sai su fita. Saboda haka suka fita tare kenan. To da ƙarshe sai ma ya zo da cewa ba mata ba maza, duk kowane a kamo shi.
To shi ke sa a kamo mutanen a kai masa?
To shi ne zan ce, domin a lokacin ni ba na gidan, amma dai in an zo ana kamawa a tafi da su gidan Tatsine. To mu kuma da muka ga haka, muka shiga gidan Nasiru Ali. Daga gidan Nasiru Ali na ga nan bai mun ba, sai na fito daga gidan Nasiru Ali da daddare, sai na shiga gidan malaminmu Malam Sale. Da na shiga gidan malaminmu Malam Sale, to gida ne gajeren gida, kuma gaskiya kyaure ne irin na almajirai, ba shi da wani ƙarfi. Sai muka tunanin za a iya zuwa nan a kama mu, sai muka nemi Malam Sale, sai ya taka wani ɗan waje haka, sai ya leƙa ya ce, "Alhaji ya wale."
To wani makocinsa ne?
Makocinsa ne Alhaji ya wale. Sai daga sai ya ce, "Akar makalla, ya dai?" Sai ya ce, "To gidan nan namu ne muke ganin kamar babu tsaro sosai ko kuma ba shi da hijabi, amma muna so mu tsallako gidanka." Sai ya ce, "To bismillah malam, akwai wani zogale." Saboda ka ta gindin zogalen nan sai matan malaminmu suka tsallaka da 'ya'yan malaminmu da sauran almajirai da sauransu.
Ba da ba fito waje.
Babu dama ka fita ƙofa. Sadaka da muka gama tsallaka, sai malaminmu shi ma ya hauro da sauran 'yan manya-manyan almajirai haka. Da muka haura sai muka shiga wani ɗaki maza, mata su kuma suka shiga ɗakin mata da sauransu. To amma a wannan lokacin tari in za ka yi sai dai ka cusa tsimma a bakinka ko ka rufe hannunka, saboda kada ko 'yan tatsi ne kana zaton suna jinka. A je lokacin da muke tsallako wannan gida, masu tuni sun riga sun hango mu ta wani wajen.
Sun hango kuna?
Sun hango mu muna shiga gidan Alhaji Awale. Sai daga ana gidan Alhaji Awale, ina jin kwanan mu biyu, sai Alhaji Awale ce, "Malam, ina gani ya kamata tun da yanzu asuba ta yi kuma na ji shiru, mu fita kowa ya samu inda zai." Sai malam ya ce, "To shikenan."
Wato wajen ran Litinin kenan.
Eh, duk da dai na manta ranar dan ban san.
An fara ran Alhamis.
Eh, Juma'a, Asabar, ƙwarai Asabar kenan.
Juma'a. An gane ko?
Eh.
Ba shiga ba fita.
Ba shiga ba fita.
Asabar kuma Suka zama ba maza ba mata wajen fitar.
Gaskiya ne.
Ko?
To na fi zata mu ɗauka ran Lahadi.
Na'am.
Duk da a wannan lokacin ni ban san Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata ba, ina cikin bala'i da nake neman mafita. Saboda haka sai aka yi da shawarar Alhaji Awale, aka fito daga cikin gida, ana buɗe ƙofa, soro na farko sai muga 'yan tatsi ne a ciki.
A cikin sauran?
A cikin sauran gidan Alhaji Awale.
Inna lillahi wa inna
Sai muka ce, "Sannunku." Suka ce, "Yawa, sannunku." Shi kenan sai muka kau da kai da su, sai muka sawo kai waje. Muna fitowa waje sai muka ga baki ɗaya 'yan tatsi ne a wajen da makamansu. Sai Alhaji Awale ya ce, "Sannunku." Suka ce, "Yawa, sannunku." Shi kenan mun kama hanya kamar cewa ba ruwanmu da su, za mu yi hanya wajen mayanka. Sai suka ce, "Alhaji, ku zo, malam yana neman ku." Shikenan suka sa manyan mutane a gaba, irin su Alhaji Awale, irin su Malam Sale da dai sauransu. Mu kuma yara sai aka samu a tsakiya. Sannan sai aka kawo mata, sai aka sa su a ƙarshen mu. Yan tatsi ne sai suka shiga gaba. Saboda haka kuma can ƙarshen baya ma yan tatsi ne, saboda kar ma ka bi wani damar da zaka gudu. Shikenan suka sako mu a gaba ta ƙofar gidan Alhaji Ɗanlami Alasan, ta ƙofar gidan Nasir Ali, muka haura suka kai mu ƙofar gidan Tatsi ne. Duk mata sai aka kaɗa su suka shiga gidan Tatsi ne. Duk mu maza sai aka kaɗa mu aka kama wani gida da ake cewa gidan Yarabawa. To da muka je Shi ba gidan Tatsi ne ba, makota ne suna kallon juna.
Shi ba a gidan Tatsi ne yake ba kenan. Na'am.
Da muka je mun samu yan wa'anda aka kamo da yawa, an sa su a ɗakuna ɗakuna ɗakuna, domin gidan Yarabawa ne mai girma, aka sa su a ɗakuna. Mu ma da aka yi mu aka zama wani ɗaki da bai cika ba, aka haɗa mu aka kulle mu. Saboda haka suka zo, ina jin kwanan mu ɗaya da asusu ba, sai aka zo aka samu Alhaji Awale, aka ce, "Alhaji, malam yana yaƙi, ya ba kama kayan yaƙi ba, baka taimake da kayan yaƙi ba ko sojojin yaƙi ko kuɗi ba sai ko bindiga ba?" Sai ce, "Wallahi ban san yana so ba." "Baka san yana so ba?" Ya ce, "Eh." Shi ne zaka ce koma. Sai ya koma ɗaki. Sai aka kira malamin mu Malam Salim, aka ce, "Malam, eh, malam yana yaƙi, ya ba kama sojojin yaƙi ba ko taimako ba?" Sai ce, "Wallahi ban san yana so ba." "Baka san yana so ba?" Ya ce, "Eh." Sai aka je gidan koma. Sai shi ma ya koma.
Aka kwana ɗaya, washe gari da asusuba sai aka zo aka ce na Alhaji Yawale, sai ce gani, aka ce fito. Ina fitowa sai muga Alhaji Yawale bai dawo ba, amma sai muka ɗauka ko wajen Tatsine aka yi shi. Sai daga na Malam Sale, sai ce gani, sai aka ce fito. Ina fitowa sai muka rirriƙe shi, muka ce malam ka yafe mana, yana ba komai, malam ka yafe mana, yana ba Saboda mu abin da muka tsorata, tunda ba mu ga Alhaji Yawale ya dawo ba, ko kashe shi aka ko kuma wajen mai Tatsine aka kai shi, to malama muna ganin kamar shi ma ya tafi shikenan.
Kun san wani abu zai faru ne a lokacin? Ga shi malamin ku.
Ga kuma malamin mu ne. Shikenan sai dinga ba komai ba komai, sai daga shi ma ya fita. To na uku da za su dawo, kawai sai suka dawo da wata zabgegiyar wuka a hannunsu mai kama da adda katuwa doguwa da jini, sai suka ce da wani kai taso. To daga nan sai muka fahimci Alhaji Yawale da malam kashe su aka yi. Wannan yana fita sai muka leƙa ta windo, sai muka ashe wani mutumi ne a bakin ƙofa yake laɓewa, da ka fita sai ya maki ka da wani katon itace. To yan Tatsine ba yanka mutum suke kamar yadda ake yanka rago ba, a'a ɗaga adda suke sai su ringa sarawa wuya, sai su lalata wuya ga baki ɗaya. Saboda haka sai suka kirawo wa'ansu 'yan Tatsina manya, sai suka mu kuma suka ɗauko mu kamar wajen mu huɗu, sai suka wa'annan 'yan Tatsina manya sai suka kama kama na Malam Sale da Alhaji Yawale da wannan mutumi, sai aka jefa wata gajeriyar katanga da take gidan Yarabawa. Da aka jefa mu kuma sai ake zuba mana ruwa, muke kora wannan jini ta kwata wanda yake shiga babbar kwata.
Fito da ku aka yi?
Fito da mu aka yi daga cikin wannan ɗakunan. Saboda haka muke wanke wannan jini da aka kashe.
Idan an kashe mutum Ku ɗauki ruwa ku dinga.
Muke wanke jini. Yawa mu wanke jini. Saboda ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗaukan mutum mu wulla shi baya. Saboda haka aka ci gaba da yin haka, ana fito da mutane ana kashe su, ana fito da mutane ana kashe su a idanmu a gabanmu.
To ya kake ji a wannan
Akwai tashin hankali da tsoro, amma kuma ba yanda zaka ba inda zaka tafi, saboda dama ta 'yan Tatsine ta a wani lokacin sun mamaye unguwar, kuma sun yi garkuwa da mutane, ɗakuna ji cike da jama'a. Da suka karar da mutanen ɗakinmu 'yan manya-manya da sauransu, sai suka kira ɗan Alhaji Yawale, wani ana cewa baban Yawale, ina jin ko sunan mahaifinsa ya sa masa. Sai ce kai ina baban ka yake aje kuɗinsa? Sai ce bai sani ba. Ina yake aje bindigarsa? Ya ce bai sani ba. Sai suka make shi suka kashe shi. Yana wayo baba, wayo baba, wayo baba, suka kashe shi, aka wulla shi ba. Akwai Ismail ɗan Nasir Ahali, shi ma suka tambaye shi, ya ce bai sani ba. Suka kashe shi. Ina baban sai yake aje kuɗinsa ko bindiga? Sai ya ce bai sani ba. Shi ma suka make shi, suka yi sassare shi, suka jefa shi ba. Sai ɗan ƙanan Nasir Ahalin, to ko Isra'ila ko dai wani, amma dai na manta sunan yaron. Saboda ga shi ma suka tambaye inda baban sai yake aje bindigarsa, Umar, Umar sunan yaron, Allah ji kansu da rama. Suka tambaye shi ina baban sai yake aje bindiga ku kuɗi, ya ce wallahi bai sani ba. Shi ma suka kashe Umar. Dan yanzu aka an maida wannan sunan Ismaila ɗin da Umar, duk iyayensu sun maye kamun su rasu.
Allah ji kansu, Allah
Amin amin. Saboda haka akwai ɗan Alhaji Almu Baba. Saboda haka sai suka tambaye shi amanar rasulu, sai amanar rasulu, saboda yana wannan makaranta ta gabari, sai suka ji ya iya amanar rasulu, suna dariya, mu ta muke daɗi, suka ji sai suka tura shi wani ɗaki. Shikenan mu ma irin irin mu sai suka kwaɓe mana wando, suke duba gaban mu. Suke nan me suke gani a gaban mu?
Baka san abin da suke gani ba.
Ban sani ba. Sai su tura mu wani ɗaki. Duk wanda suka duba gaban su suka ga me suke duba, me suke duba, sai su tura su wani ɗaki. Shi kenan sai muka ce da wannan baba, dan Allah baba mu daure ka koya mana amanar rasul. To abu ne wannan ba dai lamari na Ubangiji ba ya ta koyi ba a lokaci ɗaya.
Lokacin kana ɗan kamar shekara nawa?
To gaskiya yallaɓe ban sani ba, wallahi wallahi ban sani.
Ai yanzu ka fara haihuwa, ka fara 'ya'ya.
A na yi jikoki ma.
Ka san girmanka a lokacin.
Eh.
Yanzu ka yi ka kwatanta 'ya'yanka da 'yan shekara kaza a
To ni dai ina ganin a wannan lokacin ni dai ina kyauta zan ko in kadarta ɗan shekara ko 15. Ko ƙasa da haka.
Ai ka zama mutum.
Eh, ko ƙasa da haka.
15, ya zama mutum. Na'am.
Gaskiya. Saboda haka da aka tara mu a wannan ɗaki, saboda haka wannan yaro baba ɗan Alhaji Almu sai suka fito da shi, suka je yi amanar rasulu mu ji da yayi, kawai sai muka ji shi ma an make shi, an kashe shi. To duk wancan ɗakuna da aka tara mutanen na fa an karar da su, sai 'yan yara yara Irin mu.
Irin ku.
Sai daga mu ma sai aka ringa fito da yara ana kashewa, ana fito da yaran aka kashe. Don wallahi akwai wani ana ce ma Abdurrahman, amma mun buce ma Imamu.
To ko wani larura ce ta same sai hannunsa sai ya zama kamar haka. Amma wallahi da za su kai he da suka yanka hannun, wai ko wani tsabi ne ko wani ba, suka miƙar da wannan hannun yana ihu yana komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sannan suka kashe shi. Imamu sunansa, amma sunansa na gaskiya Abdurrahman. Dan shi ma mutumin Kargo ne, ƙasar Kunci din a yanzu, dan ana ce mata Kargon Kunci.
Na'am.
Dan nan ne shi ma suka kashe shi. Sai daga suna fito da yara suna kashe, suna fito da yara suna kashe, suna fito da yara, sai ya rage saurani kadai a ɗaki. Suka ce taso fito. Ina tasowa sai na ce da Allah ko da kun kashe ni akwai Qur'ani na aba Malam Musa. Sai aka ce ku to ku tsaya, waye Malam Musa? Sai na daga Maiduguri muka zo taimakon yaƙi, ƴan uwa suka kamo ni suka ce wani ma mutumin gari ne. Sai wannan ya kallaci wannan ya kallaci wannan, sai suka ce koma. Sai na koma cikin ɗaki sai na zauna. Da na koma cikin ɗaki na zauna, sai da magariba washe gari da sassafe kusan da asuba sai suka ce Abdullahi, Abdullahi. Na ji tsoro ma na ki magana. Sai garin gaska na aka ce wannan da Maiduguri aka kawo shi, saura kaɗan a kashe shi, Allah ya kiyaye. Tare da Malam Musa suka zo, kuma Malam Musa ma ya tafi aljanna, an kashe shi. Shikenan.
To Malam Musa nan ka sani ko ku kirkira kai ka faɗa?
Wallahi wani al'amari ne na Ubangiji kawai ya sarɗa min abin faɗe shi, amma ban san shi, ban san ma wani mai kama da shi ba ko sunan sama ɗin. Allah ne ya sa na faɗi wannan Malam Musa. Saboda haka da na suka da aka tashe ni na fito da asusuba tuku-duku, lokacin ana sanyi ne.
Ƙwarai kuwa.
Ana sanyi.
Ai a watan 12 ne.
To saboda haka da na muka fito, to amma ba lokacin ba hali daga gidan Yarba kana zo ka je gidan Tatsine ka ce wai kawai zaka tafi ka kamar zaka shiga ɗakin ka.
A'a.
Sai dai a duduke, saboda harbin bindiga da ake yiwa daga kowane ɓangare, gabar da yamma ana harbo bindiga, kudu da arewa ana harbo bindiga, dan ga harsasai na ma irin wanda yanzu ake cewa ko harsashi mara rai.
Kudu da arewa. Eh.
Saboda ga su nan yawa kamar ka ɗiba.
Kwanso.
Saboda haka sai na tsallaka, muka tsallaka da wannan da suka kirawo ni, sai muka shiga gidan Tatsine. Da muka shiga gidan mai Tatsine, shi kenan sai aka yi sallama da mai Tatsine. To akwai duhu fa gidan. Saboda haka sai ya fito, saboda haka sai aka ya haska ni da fitila. Sai aka ce wannan ya ce almajirin nan makaranta ne, tare da Malam Musa suka zo taimakon yaƙi, kuma shi Malam Musa yanzu ana ganin ya tafi aljanna. Wai bi ma'ana mutum ya mutu kenan.
To wanda ya mutu ya tafi aljanna.
Eh, ya tafi aljanna.
Na'am.
Tunda ai su suna ganin jihadi suke. Saboda haka da ya haska da fitila sai ce wannan almajiri na ne, ku ce kun shaida. Sai suka ce mun shaida annabin Allah.
Annabin Allah ake ce masa?
Annabin Allah suke ce masa.
To.
Saboda haka sai ya kuma haska ne ya ce wannan almajiri na ne, ku ce kun shaida. Sai suka ce mun shaida annabin Allah, har sau uku. Saboda haka sai shi aje a bashi kayan yaƙi. Shikenan da muka zo sai aka ɗauko, sai suka ɗauko
Na'am.
kayan yaƙi, sai bani kwari da baka da adda, aka bani na rataya.
Ka zama janar.
Eh, sai muka ringa tafiya, mu zo nan kwangirin jirgi wanda ya raba tsakanin Fage da birni.
Wannan diga jirgi.
Duka jirgi, dan dama a nan da yan Fage in suka zo sai a je Fage ko birni. To a nan sai mu kawo raraka, in an gudu shi sai mu koma, sai a ce ai an kori, irin dai suna nuna mutanen gari kaman kafirai kawai, an kori kafirai. To ana zuwa dan ƙwarai kuwa, dan wani lokacin zaka hango gamo baya, duk da lokacin suna yi harbi ta nesa, wani lokacin su samu dama su kafa mutum, su ma yan Tatsine suka ja kwari da baka, wani lokacin suka saki, su ma su samu dama wani lokacin su harbi mutum.
Har a cikin su. Su ba su da bindiga 'yan Tatsina?
Ba sa amfani da bindiga, dan na gama wani lokacin an samu bindiga ma sai su lalata ta. Wani mutum ɗaya ne wanda kamar in ya je ya dawo, wanda kamar ina jin shi wannan mutumin yana jin turanci, kuma ana alamta da wani soja ne, shi yana zuwa kamar shi yake ba da wani kwaman yanda za a yi da wani abubuwa da sanin, shi ne kawai yake riƙe da bindiga. Amma yan Tatsine ko sun samu bindiga zuwa suke a lalata ta, don wannan na gani a gaba na lalata ta ake. To zai daga mu je mu dawo, mu je mu dawo, sai na tsorata yanda nake ganin ana in muka fita wani lokacin yan tauri kaga sun lalata hannayen mutane ko sun musu rauni ko wani abu. Saboda haka sai na ce ai bani da lafiya. Da na ce bani da lafiya, shikenan sai aka zo aka kai ni, sai aka bani inda ake soya cincin. Saboda haka ina zan ina nan ina nan ana toya cincin, ana soya nama, kaji, tumakai, shanu, ba matsalar abinci a wannan lokacin.
A cincin ake toya A gidan Mai Tatsina?
A gidan Mai Tatsine.
Bayan gidan ba sun mamaye kamar duk barikin 'yan sandan nan na yanzu, duk rumfunansu ne a wajen, rumfunansu ne a wajen, sun mamaye wajen gaba kiɗa. Akwai wani gidan wanka har yanzu yana nan. To wannan mai gidan wanka ai shi ma sun sha fafatawa da Mai Tatsi ne wanda ake kira Alayhi Sula Bankaura, sun sha fafatawa. Saboda haka da muka zo sai aka kai ni inda ake daddafa abinci. To an gama abinci za mu ɗiba wannan cincin ɗin ko nama ko wani abu, za mu ringa zuwa muna raba 'yan aljanna.
Suwa 'yan aljanna wai?
Wa'anda aka jiwa ciwo.
To wanda suka samu rauni.
To suka ji ciwo ko aka harbe su ko aka sare su ko aka lahanta su, to su ne duk inda suke zaune.
Suke jiran tafiya lahira.
Yawwa.
Su ne ake jiran tafiya Na'am.
su ne ake 'yan aljanna. To za a je ana kai musu ziyara, ko ka je ma wajen za a kawai ka gais da su, kai musu sannu sannun ku da ƙoƙari, ana nuna kamar dai sun yi jihadi sun samo nasara da gado haka an ji musu ciwo da sauransu, sai ake ce musu 'yan aljanna. To saboda haka ina rarraba musu abinci nan ma sai na ga dai abin nan fa kaman bai mun ba, sai dai suka ga alama ta shi ne sai aka ce to mu je, aka haɗa ni da kaman wa'ansu masu yi musu aikin likita. Sai nake riƙe musu wani abubuwa da za a je ko za a ɗora mutum waɗanda aka karya ko za a sa mutum magani, sai muka ringa wannan abubuwan da wajen 'yan tatsi ne. Mu ne musu wannan abubuwa, mu ne musu wannan abubuwa, kwana ko 7 ko 8, rannan sai aka labari ga wata mota ta zo. Sadaka da aka gaya ana yaƙi tsakanin 'yan sanda da 'yan tatsi ne.
Wato duk kwanakin nan ana yaƙi 'yan sanda da Na'am.
Su yi nasara a yi nasara a kansu, don suna zuwa kullum da safe sai an je an kirawo Mai Tatsi ne, sai ya fito bayan sallar asuba, amma ba sallah suke ba, ba sa sallah, ba sa sallah.
To.
Akwai wata irin sallah da suke, za ka ji in aka tayi tsaye aka ce Allahu akbar, shikenan aka kamar ruku'u sai a ce rabbana walwala hamdu. To in aka wannan sau biyu shikenan sai addu'o'i, shikenan duk masu fita yaƙi sai su fita. To a ranar da aka gaya mace ga mota ta zo, shi wannan wanda ake kira kamar kumandan mai jajayen kaya, sai daga da ya zo sai aka zuba ma almajiran 'yan tatsi ne, aka je a ɗauko wannan motar. To da aka je wajen mota sai aka ga mota ko ina ƙarfe ne a cikin da aka dinga neman kamar za a daga, to akwai mutum a ciki wanda ke sarrafa motar.
To ko igwa kake nufi ne?
To ina ganin irin mai kacan nan. Sai ya dinga juyawa yana ji musu rauni yana take wa'ansu.
Na'am.
Sai aka zo aka ya malam fa ya annabin Allah, ai mota nan tana da girma ba za ta ɗauku ba. Sai ya kuma ƙara dakaru, aka kuma zuwa wajen wannan mota. Sai aka kuma zuwa aka ƙara mutane, sannan mota sai ta ƙi ɗaukuwa, kuma aka tana lahanta mutane. Aka yi ƙoƙari aka hau kanta don aga ko da mutum dai. To a wannan lokacin ina jin ko akwai abin da yake ja ya rufe kansa, aka dai rasa yadda za a yi da mota. Ƙarshe da aka sake gaya malakan a dawo ma shi mai mota ya harbo wani abu, sai wani sashi na gida sai ya ruguje. Da ya ruguje sai gida ya turnike da ƙura. Wani soja, wannan sojan na gan shi ra'ayil aini ta kwata saitin kwata, ya yi ƙoƙari ya zo kusa da gidan tatsi ne, sai ya harbo wani abu cikin gidan tatsi ne. Da ya harbo sai hayaƙi ya turnike kamar ni da kai ɗin nan ba za ka gani ba, ba zan ganka ba. Sai mata bursunoni da aka kama mata.
Cikin dare kenan aka rubo wannan abu?
A'a, gaskiya da safe ne aka harbo. Saboda gida turnike mata suka fito gaba gida, sai aka je matan annabi sun fito. Sai daga mata suka tara a ƙofar gidan tatsi ne, shi ma zuwa can sai ga tatsi ne ya fito, aka ce annabin Allah ya fito. Duk wanda yake da ƙwari a lokacin zai iya fita, sai da ya taso ya zo aka taru gaban Mai Tatsi ne. Shi ganin sai ya ce to kafirai sun rushe mana gida, za mu fita, saboda kan wanda ya waiwaya, kan wanda ya ɗauki abinci, kan wanda ya ce duk ya wa mutane dai ka shaidi Yawa, abin da baya so Saboda haka da aka haɗu sai aka yo gaba aka baro gidan Mai Tatsi ne, amma an bar fa mutane da akalla sun fi kamar 100 ko 200 wanda duk sun yi masu raunuka wanda ba za su iya tashi ba, masu karaya da masu munanan raunuka da ba za su iya tashi ba, an basu a gidan.
abin da baya so. a lokacin tafiya.
Saboda haka aka fito, da aka zo wannan mahaɗa da ya raba.
Kafin ka gaya mana da aka fito.
Na'am.
Kafin a fito an wa Mai Tatsi ne rauni ne?
Mai Tatsi ne ba a yi man rauni ba, lafiyarsa lau.
Lafiyarsa ƙalau, da ƙafarsa ya taho.
lafiyarsa ƙalau da ƙafarsa ya fito.
Na'am.
Ya jagorance mu da aka zo wannan junction, Wanda wannan hanya za ka yi Ƙofa Wambai, wannan hanya za ka yi Majema, wato hanyar Darbejiya. Wannan hanya za ka komo ƙofar gidan Nasiru Ali, wannan kuma ta Tatsine ce. Junction ne da ya rabu huɗu. To da muka zo wannan junction ɗin, akwai wa'ansu mata, akwai wata mace, kanwar, wato matar kanan Nasiru Ali ce, Hajiya Hajara, tana nan da ranta, Allah ya kara mata lafiya. Sai ta ce dan Fage, sai na yi maza na nuna mata, aka ce shiru. Ni da na ce dan Jatsi ne kuma ki nu a raina na za ta na nema kamar asiri na tuni, sai ne maza na nuna mata ce shiru, sai ce shiru. To su na gansu sun ɗan kawwame waje ɗaya. Da Su Hajiya Hajara da Hajiya Uwa na Allah jikanta da rama, matar Nasir Ali ce.
Su zuwa?
Ita wannan Hajiya Hajara matar kanan Nasir Ali ce, Alhaji Salisu. Hajiya Hajara, a Hajiya Uwani da Hajiya Badin da Hajiya Aisha, su uku, su kuma yana kamar da an sama da suka ɗan kawwame ƙofar gidan Alhaji Audu Dogo, amma ba gidansa bane na kwana, gidansa ne dai wanda ina jin ko yan haya ne a ciki, suka ɗan tsaya nan. To da Mai Tatsi ne ya zo ya yi gaba, ni kuma da sauran almajirai da sauran mutane sai muka bi Tatsine, muka yi wannan hanya ta Darbejiya, muka miƙe.
Kuma a lokacin ai bana son hayyacin kuke.
To ni dai wannan lokacin ba zan ce ba na hayyaci na ba, ce kuma ina hayyaci na ba, amma mun bi Mai Tatsi ne, muka bi muka miƙe, da muka tafi ta 'yan Lemun Tsami, da muka zo nan ma hanya ta rabu huɗu, nan ta kasuwar Kurmi 'yan kwanuka, nan ta dawo titin Ƙoƙi, nan ta haura 'yan Tabarmi, nan kuma ga 'yan Lemun Tsami. Don mun tadda mutane ma sun yi dandazo, sun taru hanyar da ta fito ta 'yan kwanuka, suka ringa ɗaga mana hannu, muna ɗaga musu hannu. Sai muka shiga ta 'yan doya, ta inda ake dukan kwanukan nan, ake yin kwanuka da ake ta 'yan kwanuka ne. Sai muka shiga ta 'yan Tabarmi, muka miƙe, da muka zo sai muka tadda junction nan ma ƙofar gidan Malam Isiyaka Rabiu. Da muka zo ƙofar gidan Malam Isiyaka Rabiu, saboda muka sake haura ta ƙofar Bala DPO.
A ƙofar gidan Malam Isa Karabi na Jakara.
Na Jakara, tsohon gidansa, tsohon gidansa na Jakara.
Ka san mutumin ya sai ce an fita.
Tsohon gidansa na Jakara. To nan muka bi, da muka bi nan sai muka sake tsallakawa, muka je ta obiyin Bala DPO, muka sake miƙewa, da muka zo junction ƙofar Gwauron Dutse. Saboda haka muka zo nan muka sake tsallakawa, don a lokacin da ina jin ba wannan bursin ɗin, muka sake tsallakawa muka shiga wani daji. To a nan ne aka harbi Mai Tatsine a kafa, don akwai sojoji da suke bin mu suna harbi.
To gashi ka koro bayani, kuma mutane na tabbata za su zo su ji da ya aka yi Mai Tatsi ne an harbe shi. To amma ga lokaci ya ƙure, dole ne in gintse ka a nan, sai dai ka alkawari sati mai zuwa za ka zo don mu ɗora. Kuma kai sallama da masu kallonmu domin kuma kai masa alkawarin sati mai zuwa za ka zo.
To yawa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Da fatan insha Allah in Allah ya ba mu araran zuwa sati mai zuwa, da yardar Allah za a zo da mun a tashi daga inda aka kwana. Assalamu alaikum.
Inda mun tashi daidai inda aka rume ta ne.
Na'am.
Ko to masu kallon wannan tasha, muna fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da Malam Abdu Dan Fage, wanda nake cewa fursunan Mai Tatsi ne, kuma ashe ya zo daidai inda na tabbata za ku zo ku ji an halbe Tatsi ne, me ya faru, ya aka yi, ya aka yi. To kuma gashi lokaci ya ƙure mana, sai dai mu ba ku haƙuri zuwa sati mai zuwa daidai wannan lokaci za ku ji mu insha Allah. Maza gumbar Dutse, salamu.